Kanin labaran duniya. Isra'ila ta zafafa hare-hare a kan yankin zirin Gaza a yayin da adadin waɗanda suka mutu a dukkan ɓangarorin ke ƙaruwa. Rahotanni daga arewa maso yammacin Najeriya na nuni da cewa mayaƙan ƙungiyar Ansaru masu iƙirarin jihadi sun fara ɗaukar mayaƙa daga matasan yankin. Amurka ta sanar da rage tallafin take baiwa jamhuriyar Nijar bayan da ta ce ya tabbata sojojin ƙasar sun kifar da zababben gwamnatin demokaradiyya. Al'ummar Liberia na dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa bayan ƙuri'ar da suka kaɗa a jiya Talata. Ga labaran daki-daki. Isra'ila ta sake karɓe iko da yankunan kan iyakar zirin Gaza a yayin da adadin waɗanda suka mutu a ɓangaren ta da na Falasɗinawa ke ci gaba da ƙaruwa sakamakon rikicin da ya ɓarke biyo bayan wani mummunan harin da ƙungiyar Hamas ta yankin Falasɗinu ta kai Isra'ila wanda ba a saba gani ba. Muhammad Salisu Hamisu na ɗauke da ƙarin bayani.
A yayin da Isra'ila ta zazafa hare-harenta a kan yankin Gaza, an jiyo wani kakakin ma'aikatar tsaron ƙasar, Laftana Kanar Jonathan Conricus, na cewa adadin waɗanda suka mutu a ɓangaren Yahudawa ya kai 1,200. Ya ce Isra'ila ta jibge dakaru 300,000 a kusa ga yankin zirin Gaza, waɗanda ke a shirye su aiwatar da umarnin da gwamnatin ƙasar za ta basu. A ɓangaren Falastina, ma'aikatar lafiyar yankin zirin Gaza ta ce adadin waɗanda suka mutu ya haura 900 a yayin da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a yankin ke ci gaba da yin kamari. Kamfanin samar da wutar lantarki na yankin Gaza mai yawan al'umma sama da miliyan 2 ya ce wutar na iya katsewa nan da 'yan sa'o'i sakamakon ƙarancin makamashi da tashar samar da wutar lantarkin ke fama da shi. Zirin Gaza ya yi ta fama da katsewar wutar lantarkin tun bayan harin da ƙungiyar Hamas ta kai a cikin ƙasar Isra'ila sakamakon lugudan wutan da dakarun Isra'ila suke ta yi ne kan yankin tun ranar Asabar da ta gabata. Ya sa hatta asibitoci na aiki ba tare da lantarki ba a mafi yawan lokuta.
Shugaba Joe Biden ya bayyana alhini a game da harin da Hamas ta kai wa Isra'ila, inda ya ce Amurka na cikin shirin don ƙara taimakawa Isra'ila tabbatar da tsaro da kare lafiyar al'ummarta. Biden, wanda ke gabatar da jawabi a daren jiya, ya tabbatar da mutuwar Amurkawa 14 a wannan lamari, yayin da ya ce ba za su taɓa ja da baya a game da irin goyon bayan da suke baiwa Isra'ilar ba.
Still so many families desperately waiting to hear the fate of their loved ones.
A waɗannan hare-hare da Hamas ta kai, iyalai da dama ne suka rasa makusantansu. An kashe mutane da dama, sannan kuma an yi garkuwa da wasu masu tarin yawa, yayin da a hannu ɗaya aka aiwatar da cin zarafin bil'adama da ba taɓa ganin makamancinsa ba. Wannan babbar alama ce da ke tabbatar da cewa an kai harin ne da nuna wariyar jinsi ga Yahudawa. A daidai wannan lokaci ya zama wajibi mu fito fili karara mu jaddada cewa har kullum muna tare da Isra'ila. Za mu ci gaba da taimakawa Isra'ila domin kare kanta da kuma al'ummarta. Babu wata hujja da za a gabatar da ke halasta ayyukan ta'addanci. Babu dalilin aikata ta'addanci ko ta halin kaka. Ba za mu taɓa yarda ana zubar da jinin Yahudawa ba.
The stated purpose is the annihilation of the state of Israel and the murder of Jewish people.
Fassarar kalaman shugaban Amurka Joe Biden. Falasɗinawa 'yan jarida huɗu ne aka kashe a hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kai wa yankin zirin Gaza a jiya Talata, kamar yadda ƙungiyoyin 'yan jarida da mahukuntan yankin suka bayyana, a yayin da wannan yaƙi ya shiga kwana ta biyar a jere. 'Yan jaridar sun gamu da ajalinsu ne a yayin da suke aikin ɗauko rahoto akan kwashe fararen hula da ake yi a kusa da tashar jiragen ruwan Gaza. Rasha ta gaza a ƙoƙarin da ta yi na sake karɓar wata kujera a kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya a wata ƙuri'ar da aka kaɗa a babban taronsa. Rashar ta yi takara neman kujeru biyu ne da ƙasashen Albania da Bulgaria da neman wakilcin ƙasashen gabashin Turai a kwamitin da ke da shalkwata a birnin Geneva. Bulgaria ta samu ƙuri'u 160, Albania 123, a yayin da Rasha ta samu 83. Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. A karan farko Amurka ta bayyana a kawar da shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad daga karaga a matsayin juyin mulki, inda ta sanar da katse tallafin dala miliyan 500 da take baiwa ƙasar a matsayin agaji saboda kawar da zababbiyar gwamnati. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya fitar ta bayyana cewa za su mayar da waɗannan kuɗaɗen tallafi ne kawai da zarar sojojin da suka yi juyin mulki sun gaggauta mayar da gwamnatin farar hula ta sahihiyar hanya. Jami'in ya bayyana cewa sun ɗauki wannan mataki ne bayan kwashe watanni 2 suna ta ƙoƙari ta bayan fage tare da ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasar Faransa wajen ganin an mayar da shugaba Bazoum Muhammad karagar mulki, amma kuma haƙarsu bata cimma ruwa ba. Miller ya Ce sojojin da suka yi juyin mulki a ƙarƙashin dokar ta ɓacin da suka ƙaddamar ya dace su mayar da gwamnatin farar hula a tsakanin kwanaki 90 zuwa 120, amma kuma lura da yadda al'amura suke tafiya, babu wata alama da ke nuna cewar sojojin na shirin yin hakan. Jami'in ya ce a ƙarƙashin dokokin Amurka, tabbatar da juyin mulki ya buƙaci katse taimakon da suke bayarwa, saboda haka suka dakatar da tallafin dala miliyan 200 da kuma wasu kuɗaɗe daga cikin dala miliyan 442 da aka ware wa ƙasashen da ke tasowa masu bunƙasa dimokuraɗiyya.
Ayarin farko na dakarun Faransa da ke jamhuriyar Nijar sun fice daga ƙasar a jiya Talata bayan da gwamnatin mulkin soji ta buƙaci hakan daga gare su. A daren jiya Talata ne gwamnatin sojin Nijar ta sanar ta kafar talabijin ƙasar cewa ta yi wa ayarin farko na dakarun Faransa rakiya daga sansanin su da ke garin Gwalam da ke arewacin ƙasar zuwa yankin arewa maso yammacin ƙasar zuwa yankin Chadi. A Najeriya, baya ga matsalar 'yan bindiga da sace mutane domin karɓar kuɗin fansa da ke addabar yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna, yanzu haka wata matsala ta sake kunno kai a yankin, inda 'yan ƙungiyar Ansaru ke ƙara ƙarfi, lamarin da ya jefa al'ummar yankunan da abin ya shafa cikin tsoro da fargaba, har suna yin kira ga gwamnati da ta ɗauki mataki. Daga Kaduna ga rahoton da Aminu Sani Sado ya aiko bana.
Al'ummar yankin gabashin Birnin Gwari sun fada cikin zulumi da fargaba ganin yadda ayyukan 'yan ƙungiyar Ansaru ke ƙara faɗaɗa, kamar yadda wani mazaunin garin Ɗan Autan Kuyello da ya nemi a sake sunansa ya shaida mani.
Ran Asabar ta wuce, 'yan Ansarar sun zo da yawan su. Ranar Lahadi kuma sai suka ƙara da suka cika gari, sai suka nuna cewa sun zo ne da yin da'awa irin neman dai ƙarin jama'a wanda za su goya musu baya. Su kuma mutanen gari suka nuna musu cewa mu a yanzu haka dai ba a buƙatar su. Fargaba da yake shine kaga inda da suke da makami, kuma kaga jama'an nan kuma sun nuna ba su sa ra'ayinsu, dole akwai fargaba.
Ishaq Usman Kasai shine shugaban ƙungiyar ci gaban al'ummar Birnin Gwari.
Faruwan abin gaskiya mun yi ƙoƙari, musamman an sanar da su jami'an tsaro, kuma da wannan gaskiya muke kira ya kamata a tashi a ɗauki mataki a ga an kawo ƙarshen wannan matsala wanda ta daɗe shekara da shekaru ana ta magana a kanta. Rashin yunƙuri na a tashi a yi abin da ya kamata yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa suke ci gaba da cin karensu babbaka.
To kowane irin mataki gwamnatin jihar ke ɗauka? Tambayar kenan da na yi wa Muhammad Lawal Shehu, mai magana da yawun gwamnan jihar.
Kwanan nan idan ba ku manta ba, akwai 'yan bijilante guda 7,000 da shi mai girma gwamna ya ɗauka, amma ina mai tabbatar maka da cewa in Allah ya yarda duk za a magance waɗannan matsalolin.
Ayyukan 'yan ta'adda dai na cikin abin da ya mayar da yankin Birnin Gwari baya, musamman a ɓangaren noma, duba da irin gudunmuwar da yankin ke bayarwa. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
'Yan sanda a Najeriya sun sanar da cewar wasu 'yan bindiga sun kai hari Keffi da ke jihar Nasarawa, inda suka kwashe ɗaliban jami'ar da jihar guda huɗu a gidan da suke zama. Mai magana da yawan rundunar 'yan sandan jihar Rahman Nansel ya ce a tsakiyar daren Talata nan ne jami'an su suka samu shelar kai harin 'yan bindiga daga unguwan Kare da ke Keffi, kuma nan take suka sheka tare da sojoji, amma ba su yi nasarar samun 'yan bindigar ba. Ana dakon sakamakon zaɓe a Liberia bayan da a jiya Talata sama da masu kaɗa kuri'a miliyan 2.400 suka fito rumfunan zaɓe domin watan a wannan karamar ƙasar mai magana da harshen Ingilishi a yammacin Afirka. Shugaba mai ci George Weah ne ke kan gaba cikin 'yan takara 19 da aka fafata domin neman shugabancin ƙasar. Lawali Mai Aiki mazaunin Monrovia ne ya yi mana ƙarin bayani akan yadda zaɓen ya gudana.
Zaɓe an kammala zaɓe lafiya lau, zaɓe kuma ya gudana yadda ake so, saboda duk yadda ake son jama'a su fito, wallahi jama'a sun fito sosai. Inda duk shekarar da ake zaɓe Liberia yadda nake, ban taɓa ganin zaɓe wanda aka samu mutane suka fito da fifi da fifi ba bisa ga wanga zaɓe. Kuma mutane sun nuna kishin 'yan ƙasa ne, ba kuma wani rigima da aka samu, an yi zaɓe lafiya lau, kuma an kammala an rufe zumfuna zaɓe lafiya lau. Yanzu ana nan ana haɗa abin da takardun zaɓe, za a fara faɗin sakamako insha Allah nan da zuwa lokaci kalilan za a fara ba da.
Malam Lawali Mai Aiki kenan daga Liberia.
Yanzu kuma labaran zai daura, inda an kammala gagarumin atisayen haɗin gwiwa tsakanin sojin ruwa na Faransa da takwarorinsa na Najeriya a yankin mashigan tekun Gini, wanda aka shirya don ƙarfafa tsaron teku ta hanyar yaƙar masu garkuwa da safarar bil'adama da kuma har akallar mugan ƙwayoyi, baya ga fashin teku da satar albarkatun ruwa. Yayin wannan atisayen, sojojin sun nuna bajintar da suke da ita wajen magance 'yan ta'adda. Abdulrahman Gambo Ahmed ya tattauna da kwamandan sojin ruwa da ke kula da shiyar yamma a Najeriya, Real Admiral Muhammad Mifta Abdullahi.
A ranka ya daɗe, sashen Hausa na Radio France na godiya da dama da ka bashi ya tattauna da kai. A yau mun zo wani atisayen haɗin gwiwa tsakanin sojojin Faransa da ku kenan na Najeriya. Kamar menene musabbabin wannan atisaye?
Halaka ne dai wanda ake kullawa tsakanin Najeriya ɗin da France. Dama can muna da halakoki da yawa da muke yi tare da su ta wajen kasuwanci da barin wasu abubuwa na rayuwa, amma yanzu kuma na harkan tsaro shine ake zuwa a taru mu koyi wasu abubuwa daga wajen su, suma kuma abinda suka ga ya cancanta za su koya daga wajen mu. Shi wannan exercise ɗin na Crocodile Lift, kamar an ɗauki mutane ne garkuwa daga cikin ruwa, waɗanda kuma Najeriya suka dama can muna da daman irin wa'annan abubuwa. Amma ka san idan ka samu wasu, kamar wasan ƙwallo ne, in ka samu waɗanda dama suka iya za ku wasa tare, kaga zai sa ka nuna irin bajintakanka, kuma zai sa kai ma ka samu abubuwan da za ka koya daga wajensu. Shekaran da ya wuce dama can mun yi irin wannan exercise din tare da su, kuma muna fatan ya daure.
To yanzu misali, me zaka ce dangane da wato ci gaba da kuka samu a fannin tsaro akan teku?
An samu ci gaba sosai, saboda tun shekara da 2021 babu babban wani abu da ya faru a cikin ruwa na rashin tsaro daga dai cikin namu ɓangaren. Kuma wannan din ya samu ne saboda matakan da ake ɗauka. Na san cewa kuna sane da abin da muke ce ma Maritime Domain Awareness Capability, wato wani na'ura ne wanda yake amfani da kimiyya wanda za mu iya hango tsawon da kuma faɗin tekun namu na ƙasa. Duk abubuwan da ke faruwa a wajen muna kallon sa a CCTV. Sannan kuma yana daga cikin matakan da aka ɗauka shine a samu platform, wato jirage waɗanda za a sassa su a wajaje. Idan an gano wani abin da ya faru daga cikin wannan na'uran, su mun san jirgin da ke kusa da wajen, za mu iya turawa ko a je a yi duba wannan al'amari kuma a magance duk wani matsalan da aka samu. Idan aka kama mutane, idan harka ne na ƙwaya, akwai su NDLEA misali, ana ba su su hukunta waɗanda aka samu. Idan kuma na kamar irin su satan mai, crude oil theft, ka gane, sai mu nemi su EFCC don ka musu bayan mun gama namu binciken.
Kila za a iya cewa menene kan ƙalubale mafi girma da kuke fuskanta dangane da aikinku na samar da tsaron kan tekun a mashigin tekun Gini?
A harkar tsaro gaskiya ina buƙatan gudunmuwa sosai. Mu alhamdulillah a ɓangaren mu muna samun gudunmuwa daga gwamnatin mu sosai, kuma ka san cewa Gulf of Guinea ƙasashe ne da yawa, wajen ƙasashe 19, ga wajajen Angola zuwa can wajen karken Senegal. To kaga waje ne wanda yake da tsawo sosai, to kuma ƙarfin ba iri ɗaya ba. Wasu gwamnati gaskiya sun fi wasu nuna damuwa akan harkokin waɗannan wajajen, amma mu a nan mu ne ake cewa muka ɗan fi girma a cikin Afirka ɗin, yawancin nauyin mun fi jin nauyin akan wannan abubuwa ɗin. So babban ƙalubale ce shine samun haɗin kai daga sauran ƙasashen da duk aka haɗu aka samu wannan Gulf of Guinea tare, inda kowanne zai dinga sa kuɗi, kaga ana investing a irin security ɗin kamar da ita Najeriya take yi.
Daga ƙarshe misali, in Faransa ta gayyace ku ku je can ku yi makamancin wani atisaye, za ku je ko yaya?
Wannan kuma gwamnatinmu ne za ta yanke hukuncin wannan. Idan sun ga ya kamata, aka ba mu dama, suka ga amfanin abin, za su iya cewa mu je. In suka ba mu dama, dole za mu tafi mu je mu yi.
To muna godiya ƙwarai da gaske da dama da ka ban muka tattauna da kai.
Ni ma na gode.
To tattaunawa tsakanin Abdulrahman Gambo Ahmad da kwamandan rundunar sojin ruwan Najeriya mai kula da shirya yamma. To domin kallon wannan hira ta RFI da kwamandan rundunar sojin ruwan Najeriya da ke kula da shiyar yamma da sauran bidiyoyin atisayin da aka yi, a shiga shafinmu na RFI Hausa Facebook.
A daidai lokacin da hukumomin tsaro ke cewa suna ƙoƙarin kawar da ayyukan ta'addanci a Najeriya, wasu bayanai na cewa yanzu haka ƙungiyar nan mai suna Ansaru na zawarcin matasa ne domin mara mata baya, musamman a yankin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna, Najeriya. Lura da girman wannan barazana, shin ko waɗanne matakai suka kamata a ɗauka don hana matasa faɗawa tarkon waɗannan ƙungiyoyi?
La'akari da halin da jama'a ke rayuwa a irin waɗannan yankuna, anya za su iya juya baya ga buƙatar ƙungiyar ta Ansaru? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp ko shafinmu na Facebook. Muna dakon ra'ayoyinku.
To madalla, sai mu je ga shirinmu na gaba.
Za mu yada zango jihar Katsinan Najeriya tare da Farfesa Bashir Aliyu Sallau, wanda ya halarci wani zaman.